وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 6 ga watan 3 shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan 9 shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 8 a cikin karatunmu na littafin Riyadus Salihin da muke gabatarwa a wannan babban masallaci na Juma'a na sabuwar Jami'ar Bayero Kano, Nigeria. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi hadisi na 10 daidai a cikin littafin Riyadus Salihin. Hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam salatu rajuli jama'atan tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an wa 20 daraja. وذلك أن أحدهم إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا يريد إلا الصلاة لا ينهزه إلا الصلاة لم يخطو خطوة إلا رفع له بها درجة وهط عنه بها خطيئة حتى يدخل المسجد، فإذا دخل المسجد كان في الصلاة ما كانت الصلاة هي تحبسه، والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه، يقولون اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم تب عليه، ما لم يؤذ فيه ما لم يحدث فيه. متفق عليه، وهذا لفظ مسلم. وقوله صلى الله عليه وسلم ينهزه هو بفتح الياء والهاء والزاي، أي يخرجه وينهضه. Wannan hadisi ne na 10 a cikin littafin Riyadus Salihin, wanda Imam Nawawi Allah ya masa rahama ya kawo mana shi a dan yayi mana bayani akan abubuwa da yawa a cikin hadisin kamar yadda zamu yi bayani. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga Abu Huraira, salatu rajul fi jama'atan tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi. Mutumin da ya sallah a cikin jam'i shine jama'a. Abinda ake nufi a cikin jam'i a masallaci. Wannan shine fassarar farko da zaka iya yi. Salatu rajuli jama'atan, abinda annabi yake nufi jam'i a masallaci, wannan a matakin farko. Amma daga baya za a iya a ma'ana za a iya shigar da jam'i ko da a wajen masallaci. Amma asalin hadisin da yake magana akan sallar jam'i yana nufin jam'i ne a masallaci, don kada wani ya ce to ai tunda annabi ya ce sallar mutum a cikin jam'i ta fi sallar mutum shi shi kaɗai, to mu za mu tsaya a hostel ɗinmu, a ɗakin abokinmu, mu mu biyar, mu mu kaza, mu ma mu ta yin jam'i. Ban sani ko kuna fahimta. Abinda hadisin yake nufi jam'i a masallaci. To amma ana iya itibarin jam'i ba a masallaci ba inda wata larura da buƙata, dan kada wani ya juya hadisin ya mayar da shi ya halatta wa kansa yin jam'i a ɗakin abokinsa ko yin jam'i a ƙofar gidan abokinsa ko yin jam'i a kasuwarsa. Kamar su uku sai su ce su ba za su je masallaci ba su yi jam'i, tunda an ce jam'i ne, ai mu uku mu ma jam'i ne, bari mu yi ta yin sallar mu kawai a kasuwa, a shagon mu, ko a sto ɗin mu, ko a benen mu, ba sai mun sauko ba. Ya kamata ku rinka nutsuwa sosai idan an faɗi nassi na hadisi, saboda yanzu zamani ne na juya abubuwa. Yanzu wani sai ya ƙirƙiri wani sabon addini ya ce ai ba dole sai an je masallaci ba, tunda annabi ce jama'atan, Jam'i. Da haka duk malaman hadisi da suka fassara hadisin suka ce salatun rajuli jama'atan ay fil masjidi, idan mutum ya yi sallah ta jam'i a cikin masallaci, tazidu ala salatihi fi suqihi, akwai ƙari na lada, tafi sallarsa a kasuwarsa. A nan an ce suq, an ce da as-suq suq ne li'annan nas yasuquna bada'i'ahum. Me yasa aka ce da suq kasuwa suq? Daga kalmar saƙa ya suƙu ne, saƙa ya suƙu korawa. Wasiƙan ladina kafaru, kaga saƙa ya suƙu. Wasiƙan ladina taqaw, saƙa ya suƙu, siƙa ya suƙu, saƙa korawa. To me alaƙar ambatar kasuwa da sunan asuƙu? Saboda mutane suna kora kayayyakin kasawansu, kayan abinci ne, kayan dabbobi ne, tumaki ne, kayan provision ne, duk abin da za a sai da shi ba ana ɗaukansa a kai shi kasuwa ba. To wannan kora kayan a kai shi kasuwan shine ake ce da kasuwa a suq. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Wasu kuma malaman suka ce a'a, dalilin da yasa aka ce da as-suq as-suq ne li'anna nasa yaqifuna fi suqi ala saq. Duk wanda ya je kasuwa a tsaitsaye yake. An yi amfani ne da saƙ, saƙ na ƙaurin mutum, na abin ɗin mutum na ƙafa. Wai ai duk wanda ya je kasuwa a tsaitsaye yake sai da kayan sai tafi. Shi yasa aka ce da asuq suq, ma'ana wurin tsaitsayawa a sai da kaya. Akwai kasuwar tsaye ma ai. Kuma duk wanda ya je kasuwa zaka ga so yake a gama ya maza maza zai ci abin da zai ci ya tafi. To shi yasa aka ce da kasuwa, aka ari kalmar asuqu aka bawa kasuwa, saboda annan nasu yaqifuna, saboda mutane suna tsayawa ala saqi, wato akan saƙin su, a suq din su in sun je ba sa daɗewa. To sallar da mutum zai yi a jam'i a masallaci ta fi sallar da mutum zai yi a kasuwa. Wa baitihi, wa fi baitihi kenan. A nan abin da suke cewa malaman, sallar da aka yi ta a jam'i a masallaci ta fi sallar da aka yi ta a kasuwa, ɗaya kenan. Ta fi sallar da aka yi jam'i a masallaci ta fi sallar da zai yi a jam'i a kasuwa, ta fi sallar da zai yi a jam'i a gida. Haka malamai suka ce ko dai a ce ta fi sallar da zai a jam'i a kasuwa, ta fi sallar da zai a jam'i a gida, ko ta fi sallar da zai yi a jam'i a shi shi kadai a kasuwa, ko shi shi kadai a gida. Duk yana iya ɗauka. Haka Imam Al-Hafiz Ibn Hajar ya fassara wannan hadisi a cikin Fathul Bari. Wasu malaman kuma suka ce a'a, abinda ake nufi sallarsa a jam'i a masallaci ta fi sallarsa shi shi kadai a kasuwa, ta fi sallarsa shi shi kadai a gidansa. To yanzu a nan in mun ɗauki fassara ta farko da Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo cikin Fathul Bari, sallar jam'i a masallaci ta fi sallar jam'i a kasuwa, ko ta fi sallar jam'i a gida. Kenan duka sunansu jam'i, amma daraja da matsayi ta gida, ta masallaci ta fi. Me dalili? Duk wanda ita ko izo masallaci a lokacin da yake niyyar zuwansa masallaci, duk takun da zai yi Allah yana kankare mai zunubinsa, yana rubuta mai lada. Takawa ɗagawa, kankare zunubi, rubuta lada. Takawa ɗagawa, kankare zunubi, rubuta lada. Wannan haka yake a cikin hadisi. Har ma malamai suke cewa duk wanda yake da yawan zunubi to ya yawaita zuwa masallaci. Shi masallaci zuwansa, Ustaz, zuwan masallaci ko baka yi istighfari ba dalili ne na kankare zunubinka. Ka tara abubuwa da yawa ka ce kai bari zan riƙe wuta wannan sace in ta zuwa jam'i, kana tahowa duk zuwanka kuma har da komawa fa. Kun gane wannan falalar? To wannan falalar akwai ta a gida?
Wanda ya jam'i a gida yana da wannan falalar? Wanda ya jam'i a kasuwa yana da wannan falalar? Kaga a kasuwa ai ka tafi ne da niyyar neman kuɗi, ba ka tafi ne da niyyar jam'i ba. Wato ina so na justifying fassarar da Hafiz Ibn Hajar ya yi akan cewa annabi yana nufin sallar mutum a jam'i a masallaci ta fi sallar mutum a jam'i a kasuwa, ta fi sallar mutum a jam'i a gidan shi. Saboda ai kaga dalilin da ya kai ka kasuwa shine siye da sayarwa. Wannan ko dalilin da ya kai ka je masallaci kai jam'i shine kai sallar jam'in. Da haka ya za a kwatanta wanda ita fi kasuwa ya haɗa jam'insa a kasuwa kuma da wanda ya yi sallar jam'i a masallaci a ce duk ɗaya ne? Allah sa kuna ganewa. Ɗaya kenan. Abu na biyu sai mu ce in mutum ya zo masallaci zai gaisa da 'yan uwansa, kuma mala'iku suna halartar masallaci, duk masallaci, duk ƙofar masallaci da ka sani, duk wata ibada da za akwai mala'iku a ciki. Wannan wata khususiya ne ta almasjid. Yasa ba a so a yi wargi a masallaci, ba a so a yi wasa a masallaci, ba a so a yi wani abu na saban Allah a cikin masallaci, ko ina ma ba a so a yi, amma masallaci a kadu. To kaga wannan yana nuna falalar wanda ya je shi masallaci din, kuma shi masallaci gininsa da yanayinsa ma yana ba da wani irin ruhi na imani. Ka ji ka cewa ga ka a cikin masallaci, nutsuwar da zaka samu, kwanciyar da zaka, hankalin da zaka samu ya fi a ce a masallacin kasuwa ne wanda ake shimfiɗa tabarmai kawai a sallah. Da haka wannan in ya nuna wani abu, yan uwana, yana nuna mana muhimmancin raya masallaci ga ɗan uwa musulmi. A duk inda kake, kar ka bari masallaci ya nesa da kai ko kai nesa da masallaci. To wannan kenan. Wasu malaman sun faɗi wasu maganganu ba haka ba, duk da shi ma Hafiz Ibn Hajar wasu ba su yadda da fassarar da yayi ba, amma dai ya ba da hujja. Wasu daga cikin ma'anar hadisin suka ce kamar da Ibn Daqiq al-Eid ya faɗa cikin malamai kenan da yawa, ya ce wallazi yadhharu li anna al-murada bi muqabil al-jama'ati fil masjidi as-salatu fi ghayrihi munfaridan. Abinda ni ya bayyana gare ni, inji Ibn Daqiq al-Eid, yayi fassara ba irin ta Hafiz ba. Yace abin da ya bayyana gare ni, abin da annabi yake nufi, duk wanda ya sallah a masallaci a jam'i to yafi wanda ya sallah shi shi kadai a gida, yafi wanda ya sallah shi shi kadai a kasuwa. Sai dai ya ce annabi yayi magana ne kharaja makharajal ghalibi, cewa duk wanda bai halarci jam'i ba a masallaci to galiban abin da aka sani fil ghalib, duk wanda bai je jam'i a masallaci ba to abin da ake tsammani kawai yayi sallah shi shi kadai a gida ko a motarsa ko a hanya. Da haka ake cewa sallar jam'i a masallaci ta fi lada. Da haka za a kore zancen waɗanda suka ce ai da sallah a gida da sallah a kasuwa duk ɗaya ne, da wanda ya sallah a gida da wanda ya sallah a kasuwa duk ɗaya ne. To amma dai ya ce abin da ake nufi in mutum ya yi sallah shi shi kaɗai ko a gida ne ko a kasuwa, ladansa bai kai wanda ya jam'i a masallaci ba. Wannan kenan. Wasu kuma suna cewa za a iya ɗauka a cikin wannan hadisin yana nuna cewa an takuna salatu jama'atan fil baiti wasu la fadla fiha ala salati munfaridan. Wai mutumin da ya sallah a jam'i a gida da wanda ya jam'i a kasuwa to ba ta da fifiko akan sallar da mutum ya yi shi shi kadai. Ma'ana da wanda ya je a jam'i a kasuwa da wanda ya je a jam'i a gida da wanda ya shi shi kadai a ko'ina duk ɗaya ne. To wannan magana ita ma akwai rauni gaskiya. Jam'in kasuwa ya fi sallah mutum shi ɗaya, jam'i a gida ya fi sallah mutum shi shi kadai. Bayan wannan akwai me yasa aka ambaci kasuwa? Malamai suka ce saboda ita kasuwa matattarar shaidanu ne. Duk inda kasuwa take, al-aswaq mahallan lishayatin, kowane mutumin kirki da na banza yana zuwa. Shi yasa za ga komi halal ne a kasuwa, ba wanda yake hanawa. Wani ya zage-zage, wani ya rashin kirki, wani ya magana batsa. Akwai 'yan sane, akwai barayi, akwai 'yan ƙwaya a kasuwa, akwai 'yan shaye-shaye. Ma'ana ita kasuwa, ɗabi'ar kasuwa kowa yana zuwa. To To shi yasa har ake magana akan shin in mutum ma ya je sallar jam'i a kasuwa yana da ladansa ya kai wanda ya sallar jam'i a masallaci a gari. To shine Hafiz Ibn Hajar ya fifita yin sallar jam'i a masallaci ta fi yin sallar jam'i a kasuwa a fahimtarsa, saboda a suq mahallin wato ashayatin. Kuma suka dai ƙarshe dai suka ce to ko a kasuwar dai ko a gida da mutum ya sallah shi shi kaɗai, to ya nemi wani abokinsa su yi sallar jam'i a tare, ko a kasuwar ko a gida, shi ya fi ya shi shi kaɗai. Akwai matsala. Matsalar ita ce akwai wasu masu gidanni kawai sai ka ga mutum ya buɗe, wato yana sallar jam'i da shi da matarsa kawai, da shi da 'ya'yansa. Idan an zo sallah kawai sai ce matarsa ta tsaya, 'ya'yansa su jona masa. To sallar jam'i a gida da matarka da 'ya'yanka fa, wannan fa ba shari'a ce ta ce kullum a rinƙa yi ba, ana iya yi time to time. In ba haka ba to kenan me amfanin gina masallatai? Ba amfani. In ni zan tsaya da ni da matata da 'ya'yana mu zo mu yi sallah da masu mun aiki a gidana, mu ƙi zuwa masallaci jam'i, to kai ma sai ka ƙi zuwa, kai ma sai ka ƙi zuwa, to wa zai je masallaci? Zai zama masallaci bai da wani relevance kenan, bai da wani amfani. So kenan wanda zai zauna a gidansa ya kira matarsa, wai in an yi magana wai ai wallahi ni da matata ne jam'i, wa ce kai? Ya wani nassi ne ce ka je kai jam'i da matarka? Sai in larura ko ka makara ko ka yi tafiya ko ba lafiya da kai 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 dai dan kana neman ladan jam'i, sai ka kira matarka sai ku yi jam'i da ita. Amma abin da ya fi dacewa shine mutane su rinka zuwa masallaci. Kuma ina jaddada muku, duk wanda ya kama hanya ya je masallaci wallahi bai zuwan banza ba. Takawanka lada ɗaukaka daraja, saukewanka lada ɗaukaka daraja, zuwanka da dawowanka. Wallahi ba mamaki takun da za ka yi ka je masallaci ka yi sallar jam'in nan, wallahi zai baka ladan da ba lalle a istighfarin ka da za ka yi bayan magariba ko bayan isha'i ka samu wannan ladan ba. Da haka yana da kyau mutane su kula ƙwarai da gaske. Akwai wasu mutane, wasu ƙabilu ana ce da su Bani Salima, Banu Salima. A lokacin Annabi a Madina, su gidajensu gaskiya nesa yake da masallaci. Yanzu kamar nan akwai staff malamai za ga gidansu yana nesa da masallaci, ba lallai wani ya iya zuwa da kafa ba ko da mota ma sai ya da gaske ya jure da zuwa. To sai suka ga Annabi ya yi masallaci, kuma ga falalar jam'i a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai suka ce wa Annabi, gaskiya muna so za mu sai da gidajenmu na can unguwarmu Bani Salima, za mu zo mu sayi gidaje ko fili a kusa da masallacinka don mu rinka samun falalar sallar jam'i, duk sallah a yi da mu. Sai Annabi ya ce da su, makanakum tuktabu atharakum, ku zauna a inda kuke ya ku Bani Salima, Allah zai rubuta muku duk takun da kuka yi kuka zo masallaci kuna da lada. Shi yasa ma malamai suka yi bayani cewa zai iya yiwa wanda yake da gida nesa da masallaci ladansa ya fi ma wanda yake kusa da masallaci ya shigo ya fita. Mu amma kaga ana ganin ya fi samun sauƙi, bayi da matsala, ga gidansa ga masallaci ya yi. Amma in aka zo rubuta keke da keken lada, to sai kaga wanda yake da gida a nesa sai ya fi tashi da wato lada mai tarin yawa sama da wanda yake gida kusa da masallaci. Ya ce makanakum, ku zauna a inda kuke, tuktabu a tharakum, za a rubuta muku wato gurbin ladanku na duk irin takun da kuka yi. To wannan ta sa kuma a cikin hadisin akwai riwayar da ta ce sallar jam'i ta fi sallar mutum shi shi kaɗai da daraja 25, a wata riwayar da daraja 27. To yaya aka yi baki ɗaya ne ya faɗa, Annabi ne ya faɗa, amma kuma taron aka ce 25, kuma taron aka ce 27? Daga cikin amsoshin da malamai suka bayar cewa wanda aka ce sallar jam'i ta fi sallar mutum shi kaɗai da lada ko daraja 27, ana nufin waɗanda suke nesa da masallaci su suna da 27. To ɗaya hadisin kuma fa 25 na kusa da masallaci su ne suke da wannan lada. Kaga yadda suka bambanta fassarar hadisin kenan. Fassara ta biyu suka ce wancan hadisin mai 27 25, suka ce masallacin da yake babba ana cikawa an fi jama'a to 27, ɗan ƙaramin masallaci kuma ɗan ɓirit ɗan kaɗan kaɗan ba su da yawa 25.
Ya ka gani? Ka gani ko yaya? Wato an dai nuna dai magana annabin dai tana da manufa. Kowace ce annabi ya faɗa, to gashi da sauransu. To bari mu ci gaba. Malam ya ce sallar mutum, annabi ya ce salatu rajuli jama'atan tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an wa 20 daraja. 20 da wani abu, bid'an wa 20 daraja. Kaga a nan gurin 20 da wani abu ya faɗa. To kalmar bid'an yana farawa daga da in an ce bid'a fi bid'i sinin, lillahi al'amru min qabl wa min ba'd. Bid'a a larabci irgen bid'a daga 3 ne zuwa 10, daga 3 zuwa 10. Kenan wani zai iya cewa 23, 27, 25, 28, 29. In ya kai 10 to bai zama bid'a ba. An gane ko? Fi bid'i sinin. To ya ce 20 da wani abu, saboda wani hadisin zai bayyana mana menene wani abu. Wasu suka ce daga 3 ne bid'a, daga 3 ne zuwa 9 shine bid'a. Wasu sun faɗi haka. A nan dai abin da ake nufi da bid'an wa 20 daraja, annabi yana nufin 23, 25, ai 25, 27, 26, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi cikin Sahih Bukhari. Malamai suka ce me ake nufi? Ladan, tsabar tarin lada da daraja wanda ya sallah a cikin jam'i ana ninka masa darajarsa tafi wanda ya yi shi shi kaɗai 25, 26, 27 har zuwa ƙarshe. Shine abin da hadisin yake nufi. Ma'ana anna as-sawab wato azyadu min sawabi ma law salla dhalika sala wato bi ainiha munfaridan. Ana ninka ladan da a ce mutum a ɗakinsa shi shi kaɗai ya ƙarƙa mata sala ya yi sallah, to gaskiya wanda ya je jam'i ya fi shi. In kuna zaune a ɗaki abokinka ya je jam'i ya dawo, kai kuma ka buga ta kai ɗaya, ka sani ya ninka ka 27, 26, 25, ya fi ka nesa ba kusa ba, kamar yadda Ibnu Daqiq al-Eid ya faɗa, Allah ya masa rahama. Ibnu al-Asir ya ce annabi ya ce yayi amfani da kalmar daraja saboda yana nufin as-sawab ne min jihati al-ulu wal irtifa. Daraja lada ake nufi, lada, lada, amma ladan matsayin ladan ba ƙwayan lada ba, ba ƙwayan lada ba. Yawwa, saboda ba a cewa wanda ya sallah shi shi kaɗai yana da lada ɗaya. Ka san haka ake faɗa, wanda ya sallah shi shi kaɗai yana da lada ɗaya, wanda ya sallah a cikin jam'i yana da lada 27. Ba wanda ya san iya adadin ladan sallah. Ko a nan hadisin abin da malamai suke faɗa suna nufin darajar ladan, darajar ladan, nauyin ladan ya ninka ka sau 27 ko da 5, ba ana nufin ƙwayan lada ba. Allah musu rahma. Ya ce wa zalika, me dalilin da yasa aka fifita sallar jam'i? Anna ahadahum idza tawadda'a fa ahsana alwudu'a. Ɗaya daga cikin wato masallata ko mace ko namiji idan yayi alwala ya kyautata alwala, fa ahsana alwudu'a, alwudu aikin alwala, alwudu'a wa bi fathil waw, ruwan alwala shine alwudu'a, alwudu'u bi dhammil waw ana nufin ita aikin alwala din. To idan mutum ya kyautata alwala, ai asbagha alwudu, ya zo da sunnonin alwala, ya zo da ladabban alwala, ya zo da abubuwan da ake so a kula da shi in ana yin alwala. Summa atal masjida, sannan kuma ya zo masallaci. Yan uwana ku kula, akwai waɗannan sun zo alwala kamar gargajiya, kamar al'ada suke yin ta kawai, fa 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 sha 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 sha, ya gama. Ana so idan mutum zai yi alwala ya rinka jin a ransa cewa ibada yake yi. Lokacin da kake wanke gaban nan, ka rinka tuna cewa shari'a ta gaya ma lokacin da kake wanke gabanka kana wanke zunubi ne. Malam, duba falala alwala, da ka wanke fuska, duk zunubin da ka gani da wannan fuskar a wannan ranar wanke shi kake. Shi yasa ai kaga ka wanke shi da gaske. Yasa malamai suka ce ai in an yi ɗayan ai na biyu ai na uku. Duk mai alwala yana wanke fuskarsa, yana wanke zunubin. Wanda ya sheƙa ruwa ya face, yana fatar da zunubin da ya ji da ya shaƙa.
In ka wanke kunnenka ka wanke zunubin da ka ji. In ka wanke hannunka ka wanke duk zunubin da ya taɓa jikinka ko ya shafe ka, kana ta karkaɗe shi kana wankewa. Haka kafarka in ka wanke ta, duk inda ka taka ka je ka saban Allah, ka wanke shi. Yanzu mutum zai kuskure ya zo ya sallah bai yi alwala ba, ko ya rinka damuwa idan an ce je alwala. Shi yasa jaddada alwala ma ai alheri ne. Wani salaf aga yana maimaita alwala, ce kai ai ina maimaita ne da manufa ai. Yace ni da in na zo wankewa ina jin ina wanke zunubi na, ai ba zan yi wasa ba. Annabi ya faɗa a hadisi ya ce yanzu da ɗayan ku yana da kogi sallallahu alaihi wasallam a ƙofar gidansa, kullum ya fito ya tsunduma sau biyar ya je ya dawo, fa hal yabqa min daranihi shay'an, shin akwai wani dauɗa da zai saura a jikinsa? Ai babu. Sau biyar fa. Yace to kamar haka ne duk musulmin da yake yin alwala sau biyar a kullum, insha Allahu yana wanke duk najasa, duk zunubi da ke tattare da shi ne. Haka zai zo ya mutu ya gamu da Allah ya wanke duk zunubinsa. Malam, akwai abin da ya kai musulunci daɗi? Malam, akwai abin da ya kai shari'a daɗi? Malam, akwai asara dan kayi alwala ka tafi masallaci? Musamman kai yanzu ɗalibi da kai kafa kowa buƙata, ai gwanda ka kimtsa, ai ka shirya ka zama alaƙarka da Ubangiji akwai ƙarfi, saboda in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah zai karɓa. Kuma an naɗe ka a nan kana cikin nan, ba ruwanka da hayaniya, baka je ka ga saɓon Allah ba, baka je ka ji kaza, ka shiga gari aka yi kaza aka yi kaza, kullum daga ɗaki sai masallaci sai aji, ɗaki masallaci sai aji. Ai babu rayuwa mai daɗi da ƙarancin ɗaukan zunubi in mutum ya ga dama irin rayuwar jami'a. Wani fa sai wata guda bai fita ba, to da masallacin juma'anka komai da komai. Dariya na baku ko? Wallahi kuna cikin ni'ima ba kaɗan ba. Allah, yanzu in zaka kwatanta wanda yake rayuwa a cikin gari, transport da yake kashewa, ƙura ma da yake ɗiba, nan ko fresh air kake sha. Wallahi iskar cikin jami'an nan tafi iskar cikin gari kyau, lafiyayyar iska. Sai dai sauro na san kuna fama da shi, wannan a manta da shi a wuce zancen kawai. Sannan kuma abubuwa cakuɗaɗɗe ne da mutane da sabon Allah akwai ƙaranci a cikin nan. Sai dai mugu wanda ya ga dama a ciki ma zai iya yi, an sani. To amma dai da sauƙi gaskiya. Wata ɓarnar da za a yi yanzu, ba a sai da giya a nan, ba a shan wiwi a nan, ba a kaza a nan, ba a kaza a nan, ba a fasadi da mata a nan a fili, ba a kaza, ba a kaza. Da sauƙi, da sauƙi akan wanda yake cikin gari gaskiya. To kaga dama ce ka je masallaci ka yi karatu, ka yi karatunka na boko, ka yi karatunka na addini, ka je ɗakinka, ka je shikenan rayuwarka. Wallahi za ka kai rayuwa mai ni'ima ma. To ya ce ya fi sallar mutum da zai yi wato a gidansa ko abin nan ɗinsa. Yace wa zalika la yuridu illa sala, ba abin da ya fitar da shi sai sallah ɗin nan, kamar da na muku bayani. La yanhazuhu illa sala, abin da ake nufi ba abin da yake yunƙurar da shi sai dai ta masallaci. Manzo Allah ce lam yakhdu khutwatan, ba zai taka wani taku ba, shine lam yakhtu khutwatan. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yayi bayani, ya ce abin da ake nufi khutwa shine taku tsakanin kafa, steps kenan, shine taku, steps. Ba zai yi wani step, wani taku ba, illa rufi'a biha darajatan, face sai an ɗaukaka darajarsa da wannan taku da yayi. Allah sai ƙara ma matsayi da Allah kan shi in ka ɗaga ɗaya, in dai masallaci ne, Allah zai ce mala'iku ƙara mai daraja da matsayi a wajena da wajen mutane. Sannan wa hutta anhu biha khati'atan, kuma sai an kankare masa laifi, zunubin da kake da shi baka yi istighfari ba, takun ka zuwa masallaci za a yafe maka wannan zunubin. Khati'a ana nufin zambun. Yace hatta yadkhula almasjida, haka za a yi tai masa har sai ya shiga masallaci. Yace fa idza dakhala almasjid, idan ya shiga masallaci yana mai jiran sallah. Kaga ai duk wanda ya je masallaci in ba ta da sallah ba, ai jiran sallah yake. Yanzu nan duk ba muna jiran isha'i ba ne. Kana fi salati, za a rubuta masa lada kamar yana cikin sallah. Wannan majazi ne, amma abin da ake nufi za a rubuta masa lada na sallah. Duk wanda izo masallaci yana zaune ba a yi sallah ba, Ladan da ake rubutawa ana cikin sallah shine ladan da ake rubuta masa in yana zaune yana jiran sallah. Allah sa kun gane. Wanda ya zo magariba kafin magariba ya zo ya yi sallarsa nafila ya zauna a masallaci iya jira, wallahi ba zaman banza ya ba, ko gyangyaɗi ko ya yi, za a rubuta mai kamar ana magariban ne yanzu. Wanda izo isha'i, yanzu wani ya shigo isha'i, ai ba mu yi isha'i ba, muna jiranta ne. A yanzu nan in ji annabi, zaman da muke sallallahu alaihi wasallam a masallacin nan, ana ta rubuta mana ladan muna sallar isha'i ne. Malam, duba yadda ake kwaɗaita maka karaya masallaci, duba yadda ake kwaɗaita maka ka zo kai ibada a masallaci. To ko zuwa kai kana karanta hand out ɗinka tsakanin magariba da isha'i ko azhar da la'asar, a wurin Allah, a wajen mala'ikun Allah za a yi ta rubuta ma, tunda jira kake a yi sallah ka fita. Wannan shine ɗaya daga cikin falalar wato sallar jam'i. Kuma muhallin shahid, kaga niyyarka, an ɗauki niyyarka, me ya kawo ka? Ai sallah ce ta kawo ka. Shi yasa Nawawi ya kawo wannan hadisin a babin niyya. Ai tunda ka zo da niyyar kai sallah ne, kace bari ka jira ka saurari karatu, ko bari ka jira ka yi karatun Qur'ani, ko bari ka jira ka yi zikiri, to wannan niyyar taka Allah zai ce ai ta rubuta masa ladan yana yin sallah. Yau ina ruwan Allah dan ya ta rubuta maka ladan kana sallah? Raguwa zai yi? Ni ne da kai marowata, ba ma iya bayarwa, amma shi Allah saha ne, mai bayarwa ne dare da rana. Allahu akbar. Ma kanat salatu hiya tahbisuhu. Malam ya ce matuƙar sallar nan ita ta tsare shi, ma'ana ba wani abun ya kawo shi ba, wataƙila gyara ya zo yi, wataƙila kaza, wani abun ya kawo shi ba sallah ba. Bayan wannan, wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum, annabi ya ce mala'ikun Allah suna yin addu'a, yusalluna yad'una lahu, suna yin addu'a, an gane ko, ga ɗaya daga cikin ku. Su waɗanne su ne mala'ikun da na gaya mana duk wanda ya je masallaci akwai mala'iku. Amma yanzu a kasuwa fa, in kuka haɗu akwai a shagon wani ko a ƙofar gidanka ka je ka yi, babu wannan falalar ko da jam'i kuka yi. Amma kaga idan a masallaci ne, duk ginannen wuri, duk wuri da yake ginanne, to mala'iku suna, in dai masallaci ne to akwai mala'iku a wurin, ko ba ku buɗe ba suna nan. Yanzu haka ɗin nan suna jin mu. Mala'ikun Allah ku rubuta mu, za mu cikin wanda Allah zai wa rahama. Duk masallaci da ka sani. Haka kuma akwai aljanu na kirki, duk aljanin ƙwarai na kirki in ana karatu a masallaci yana zuwa, in ana ibada shi ma iya zuwa. Da haka mala'iku suna yi wa ɗayan ku addu'a. Kenan yau in kana masallaci ka ji a ranka zaman nan da kake akwai mala'ika a gefen ka yana ta maka addu'a. Haba malam, da naje na zauna FC, da naje na zauna bakin titi, wallahi gwanda in je masallaci. Ai babu wurin hutawa irin masallaci, ai ba wurin zama irin masallaci. Ka gama kwaramniyarka da yamma da rana, ka shiga can, ka shiga can, ka ba wa Allah magaribarka da isha'in kamar ɗan uwa, ka ba wa Allah. Ka je masallacin unguwarku ko na garinku, ka tare a wurin, kai alwala, ka je da wuri sahun gaba, ai sallah, inda karatu zauna ka ji karatu ka karu, in ba karatu ɗauki ƙur'anin ka kai ta kwamawa, in ka gaji ita istighfari da tuba. Billahi alazim ka ga albarkar da za su same ka a rayuwarka. Ko kwatanta ka ba za a yi ba da wanda yake dan shirbici mai yawo a gari. Da haka ku yi ƙoƙari ɗalibai ku raya masallatanku, ku zo masallaci ku yi ibada. Alhamdulillah yanzu zamani ya zo an inganta mana masallatai da fanka da AC da ƙofofi wadatattu da winduna da abin karatu da security da tsaro, ga wuta ga haske, baka da damuwa, ga kuma addu'ar mala'ika a kanka. Malam ai ba abin da ya kama da wannan. To kaji abin da suke cewa, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma tub alaihi. Ya Allah ka ji kansa. Yanzu malam mala'ika ya gaya maka wannan, akwai wani abin da kake nema sama da wannan? Ya Allah ka ji kansa, Allahumma ighfir lahu, ya Allah ka gafarta masa, Allahumma tub alaihi, ya Allah karɓi tubansa, kai masa rahama, ka gafarta masa, ka karɓi tubansa, ka tausaya masa, Ka gafarta masa, ka karɓi tubansa. Haka fa za su yi ta yi har ka idar da sallah, ka fita ka tafi ɗakin. To ya ma za a yi kwatanta wanda ya je sallah masallaci jam'i da wanda bai je ba? Ai ba za su kwatanta ba yi. To matsalar mu irin waɗannan nasoshi ga su ana karantawa amma ba a aiki da su. Kuma wannan yana nuna mana ƴan uwa, ashe mala'iku suna yin addu'a wa bayin Allah salihai. Wannan yana nuna mana cewa ashe wani yana iya fin wani a cikin mutane. Su mala'iku daman ɗabi'a su bauta ne, istighfari da yawa wani addu'a. In Allah ya taimake ka malam a rayuwarka, mala'ika ya maka addu'a, su ba sun saban Allah ba, mala'ika bai san zunubi ba. In Allah ya taimake ka, addu'ar da kullum kake zuwa masallacin nan kana zama, wata rana ko yaya dai a sati ɗaya, ai Allah ya karɓa sau ɗaya ai. In Allah ya taimake ka a karɓa addu'ar da mala'ika ya maka, ai shikenan ka samu rayuwa mai daɗi. Ko ka gama jami'a ka koma garin ku, ka koma inda kake, wallahi za ka yi ta rayuwa cikin ni'ima. Kuma bari in gaya muku wani sirri, duk mutumin da ya rayuwa yana da alaƙa da masallaci, to duk inda yake ba zai iya rabuwa da masallaci ba. Ku lura da wannan. Ko gida ya kama ko na in dai ba masallaci ya ce kai ba zan iya zama a nan ba saboda ba masallaci kusa. To wannan zuwan masallacin da kake, kana yi wa kanka training ne. Ko babbar ma'aikata aka baka, Allah ya taimake ka kaje ka gama digirin ka samu babban aiki, sai ka ga kana da tsaye da sallah, ka shiga cikin alladina in makkannahum fil ardi aqamus salata, waɗanda in Allah ya ba su dama a ƙasa suna tsaye da sallah. Kaga mutum ko babban ofis ne da shi baya wasa da sallah, saboda a rayuwarsa ta university yana zuwa masallaci. Amma duk wanda bai damu da zuwa masallaci, wallahi ko ofis aka bashi zai iya tsare ma'aikatansa ma ya hana zuwa sallah, saboda bai damu da zuwa sallah. Da haka yanzu kaman kana yi wa kanka wani training ne ai, kaman kana sabarwa kanka wani experience ne, daman ka saba kai ɗan alaƙa ne da masallaci. Kuma ba za ka iya wai dan ka gina katon gida ka je ka kwanta kana ji ana kiran sallah ba za ka fita ba. To yanzu ma kike cikin wahala kana zuwa, ballantana ka samu yalwa da daɗi. Da haka lallai wannan shine albishir da ake yi wa duk mai zuwa masallaci yana zama ainihin wato yana ibada a ciki. Manzo Allah ce malam yu'zi fihi, to kaji sharadi, matuƙar bai cutar da wani ba. Kaga duk wannan garaɓasa da aka faɗa mai samunta, wanda izo masallacin har ya gama bai cutar da kowa ba. Malam yu'zi fihi, wannan cutarwar tana da faɗi, wataƙila ka mangare wani, wataƙila ka taka wani, wataƙila ka yi maganar wani, wataƙila ka ci mutuncin wani, wataƙila ka yi musu da wani ka ɓata mai rai. In an shiga masallaci duk abin da za a cuci wani ba a yi. Wataƙila wani ya zo neman gafara, wataƙila ya zo neman afuwa, ya fuskanci alƙibla yana ta zikiri, kai kuma ka zo da abokinka kuna ta hira, sai ku matsa gefe saboda kar ka shiga cikin malam yu'zi fihi. Ba mamaki wani yana zaune zikirinsa yake, in ya ga surutun ku yayi yawa sai ya dan waiwayo ya kalle ka haka, yana nufin ka takura masa. To takura wa wani a masallaci ya zo da sunan ibada, saboda ya fi ka yanci ai shi ibada ce ta kashi, kuma gurin is meant for wannan ibada ɗin, kai kuma wani abu ka shagaltu kake da shi. Dan haka ko ka ba shi haƙuri ka ce matsa gaba, ko kai ka matsa ka bar shi ya samu full concentration ya kalli ubangijinsa ya ibada. Malam yu'zi fihi, malamai suka ce malam yu'zi fihi daga cikinsa akwai wanda ya je wanda bai sha taba ya zo warin taba ya cutar da abokin sallarsa ba. Wanda yake shan taba ko yake shan wiwi, Allah kiyaye, ko yake bata bakinsa da wani abu, kai har wanda ya ci tafarnuwa ma, ya ci tafarnuwa ya zo ya yi sallah a gefensa, warinsa idamu mutane, kaga azan nasa ya cutar da mutane, to kaga bai samu wannan falalan ba. Da haka ku sani wannan garaɓasa ba a banza ake ɗaukanta ba, sai an shirya. Malam yu'zi fihi. Kuma kulawa da jiki, kulawa da tsaftar jiki yana daga cikin manufofin zuwa masallaci jami'i. Kamar yadda in zaka je ɗaurin aure ba kana wanka ka saka turare ka gyara jikinka ba, to haka ake so in zaka zo masallaci, in Allah ya hore ma dan fesa turare a jikinka, saboda za a zo sahu a haɗa jiki da jiki. Ku duba in an zo sahun nan fa, jikina da jikinka, riga da rigarka, Ku duba idan an zo sujada, kaina a ƙasa, kanka a ƙasa, in na yi hamma duk zai fita, kai ma an kai zai fita. Yanzu daidai ne mutum ya zo masallaci da ƙazanta? Daidai ne ka zo a haɗa sahun nan jiki da jiki? Wani fa in ba albarkacin masallacin da aka zo ba, baka isa fa ka zo ka haɗa jiki da shi ba, baka isa ba. Akwai wanda wallahi sai dai in ka ɗaga mai hannu ma ya amsa maka ma murna za ka yi. Amma albarkacin masallaci an ce ku zama sawasiya, daidai wa daida, kowa iri ɗaya. Ka zo kai saho da mutum, sai ka zo ka taho da ƙazanta. Ka ga mutum ya taho da datti ya zo masallaci, wallahi hada haram. Ku zinatakum inda kulli masjidin, ku tsaftace jikinku, ku saka turare, ku yi aswaki. Wani sujjada fa ya zo yayi, wallahi da aka yi sujjada limamin ne ya dan tsananta bai daga ba, da wani ya buga wata hamma gaba ɗaya sahun nan sai da ya gigita su. Hamma kawai ya ha, kuma ya kasa bai yi sunna ya rufe ba, duk ya bule gurin. Aka ida da sallah, kowa na sahun nan sai ce kai a yau na azabtu. Yanda ka san wata jaba ce a kulle a leda aka kwance ta. Yanzu mutum musulmi ya kamata ya bar bakinsa a lalace haka? Ga darbejiya malam, in baka da kuɗin makilin da brush, ga itatuwan aswaki, ka goge bakinka. Malamai suka ce aswaki yana fitar da daudar baki, yana fitar da warin baki. Yaya mutum zai shigo masallaci da ƙazanta? Malam yu'zi fihi. Kuma abin mamaki, hatta mala'iku ba sa son wari. Mala'ika bai son wari. Kuma idan ka zo sallah mala'ika yana tare da kai. Yanzu ya zo a riwaya sahihiya cewa duk wanda ya zo yana sallah yana qiyamul laili, in ya zo yana sallar dare, karatun nan da kake na Qur'ani na dare, ba kana tashi kana karatun Qur'ani ba, to mala'ika ne yake zuwa ya buɗe bakinsa yana haɗiyar Qur'anin da kake fitarwa, da miyau ɗinka da yake fitowa bakinsa yake buɗewa yana haɗiya. To yaya mutumin da zai zo yana sallah bakinsa akwai ƙazanta? Musulunci mala ya zo da duk alheri. Ko mutum kaga ya je ya ɗauko, kamar al'adar da mutanen mu suke rashin mutunta sallah, mutum kawai sai ya ɗauko kayan sana'arsa, kayan datti, abin da kawai sai ya shigo masallaci, ai saboda sallah ne. Amma in daurin aure zai je zai gyara jikinsa ai. Ko ga mai aikin leburanci ne ya zo da wani wandon sa ya kai wata 5 bai wanke shi ba, yayi annakiya, yayi datti, ga siminti, ga fenti. Wani mai fenti ya shigo masallaci, kayan sun lalace ba kyan gani duka, kuma wai saboda rashin kunya zo ya tsaya sahun gaba, ya zo ya haɗa jiki da wani wanda ya zuba shaddar lafiyayya da turare. Dan Allah kai mai adalci? Wai sai ka ce tsoron Allah ya kawo ka? Tsoron Allah ne ya ce ka je ka sako kaya mai datti ka zo ka shiga sahu ka takura wa mutane. Ni ɗin nan da nake muku wa'azi, akwai wanda ya mun azaba wata rana, wallahi na makara a wani masallaci, na zo muka kabbara na taho. Ni dai tun da na zo kusa da shi kafin na auro na ga kudaje suna bin sa. Na ce to wannan kashi yayi me yayi? Oh Allah malam, wallahi malam inda yake tsaye kuda idan yayi sujjada ya daga, in ya miƙe sai ga kudaje. Na ga wani a kusa da shi, to ya zan yi? Ni ban yi tunanin in canja wuri ba, ina saurin kada raka'a ta kubuce mu, haka ne shahada na jona. Wallahi da ƙyar nika da sallar nan, har liman din sai da nan cewa wannan limamin ya tsananta mana, yayi ya gama mana da wuri. Kuma wallahi malam, wato ba wata tsawaita sallah ba, saboda bala'in da nake tattare da shi a jikina, ni na san me nake ji malam. Wato warin da malam ba zan iya kwatanta ma yanzu haka idan na tuno ina gano mutumi, ina gano inda ne, kuma ina tuna warin, ban ji daɗin sa ba wallahi. Malam ana idar da sallah, assalamu alaikum, duk wanda yake kewaye gurin nan sai gana subhanallah subhanallah subhanallah, tashi kowa ya tashi ya miƙe. Kai ka ɗauka zafi ne kore su, a bala'in da wannan mutum ya kawo ne a wani gurin. Aka tashi je aka tafi aka bar shi. Ma yasir a aikin fawa ya je ya yi fiɗan nama ne, a menene ya je yi datti. Haram alaika ya habibi, wallahi haram ne wannan. Da haka in mutum yana aikin sana'a, kayanka da datti zaka shiga jama'a, jam'i zaka yi, yi haƙuri ka cire rigar, ɗan ɗora wata riga, doguwar riga, ka zo kai sallah. Amma mutum ya zo masallaci ya cuci mutane, wani kuma zuwa ya da safarsa mai doyi, ka san safa in ta daɗe a kafa ba magana. To da ya zo aka kabbar sahu haka, aka kabbar sahu, da ya sujada sai kudaje yiwu yiwu, sai ana ta waiwaiwai, daddawa aka zo da ita, a wallahi malam safacce mai doyi. Ba daidai ba ne Ustaz. Akwai abubuwan da wallahi ya kamata mu kula da su, mu kula da su. Cutar da mutane. Yanzu mutum fa malam yana a masallaci fa yana zaune da mutane, yanzu irin wani masallaci mai kafin sai ya atishawa kwato, wato ha ha da majina haka, sai ya fake da mutane, sai ya danne haka a kafin ya goge shi kenan.
Majina ce fa ifatar mai kwan isa ka rigarsa ko ya ɗauko tishu ko hankici aljihunsa ya goge, a hakan majina ce da wani sa sai ya faki idan mutane sai haka sai ya goge muku shi. Gobe fa ko an jima wani kuma zai zo sujjada akan wannan. Kuli imajin idan yana da wani ciwo ko yana da wata cuta, yayi wannan atishawan ya fito da ƙwayoyin cuta, ya zo ya maka mana shi a kafet ɗin nan, sai wani kuma ya zo minti ɗaya biyu ya kabbara nafila ya ɗauka ya je har ya mutu da wannan ciwon, ka cuce shi. Da haka ku kula da malam yu'zi fihi, duk abin da za ka yi ka cutar da mutum to kar ka yi. Gangan jikinmu malam Allah ya yi shi in ba a kula da shi ba yana fidda wani sansani mara daɗi. Kan mutum ne, bakin mutum ne, hanci ne, kunne ne, hamata ne, duk inda ba a gyara shi ba yana fidda wani sansani. Kuma alhamdulillah zamani ya zo da duk waɗannan abubuwa akwai mayukan da ake shafawa na kawar da datti. Mutum zai zo masallaci ina laifi ka ɗan ɗaga ka fesa ka fesa ka fesa, ba wai dan kanka ba, a dan mutane, at least a zo a zauna a sahu a ji kana ƙanshi da daɗi. Wallahi malam akwai mutumin da in an gan shi a sahu Allah Allah ake ai sallah kusa da shi saboda ƙanshi yake yi. Ɗabi'ar ɗan adam tana son ƙanshi, amma akwai wanda in an ga shi ne kuma sai a canja sahu. Malam yu'zi fihi, barin barku haka, malam yu'zi fihi, malam yuhdis fihi, sannan kuma matuƙar bai karya alwalarsa ba. Wasu malamai suka ce yuhdis kamar yadda ya zo a riwayar Bukhari, matuƙar bai yi rihi ba, bai fidda iska ba. Idan ka zauna ka kula kai, ba an ce za a baka ladan sallar isha'i ba yanzu, ladan za ka samu ladan sallar ne idan baka karya alwalarka ba. Da haka wanda ya zo daga magariba sai sake tusarsa but ya ci gaba da zaman karatu, sai da ya ga an kusa kiran sallah sai ce bari ya je ya alwala. To zaman da kai ba alwalar nan ya maka illa. Kenan riƙe alwalar ita take sa ka samu ladan. Ah, to ya za a baka ladan sallah baka da alwala? Ba ku gane ba. Ba an ce za a baka ladan kamar kana sallah ba? To ya Allah zai baka ladan kamar kana sallah baka da alwala? Daka shine fasarar malam yuhdis fihi. Al-murad bil hadath a cikin hadisin nan kamar da Bukhari ya faɗa ar-rihu. Haka Abu Huraira ya fassara shi, ya ce iska, duk wanda ya saki iska sai dai alwala tana karyewa, je ka jaddado ta ka dawo ka ci gaba da zama. Ina fata ana fahimta. Wasu kuma suka ce a ammu min zalika, ya ma fi haka faɗi, duk wani abin da mutum ya kawo sabo a cikin addini ko abin da babu shi a shari'a ya zama malami yuhdis bihi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, wa hada lafzu Muslim, wannan lafazin Imam Muslim ne. Sai malam ya fassara mana ya ce la yanhazuhu ɗin nan huwa bi fathil ya'i wal ha, abinda ake nufi wato la yanhudduhu, la yanhaduhu, ba abin da yake yunkurar da shi. Kawai abin da ya yunkurar da kai a gidanka ka taho, ko a ɗakinka, ko a ofis ɗinka, ko a gidanka, ko a kasuwarka ka taho masallaci, sallan nan ce kurin ta kawo ka. Wato akwai abin sha'awa wallahi malam, ka ga mutane malam, ka zo wuce masallacin nan ka ga motoci malam kamar sallar juma'a, a gama garba isha'i ne, duk mutane suna ciki suna zaune, me ya kawo su? Ibada. Wallahi malam wata irin rayuwa ce da wato baka iya biyan ta da kuɗi. Wani ɗalibi na yana muna tare da shi a nan Kano, yana zuwa duk majalisai masallatai a garin nan, yanzu sai ka zaɓi masallaci inda za ka je magarba isha'i ka yi ibada ka more da wuta da komai. Ya ce wallahi malam aka yi min transfer, aka mai da ni Lagos, aka daɗa danna ni, aka mai da ni kaza. Malam da suka je suka danna ni a wani wuri, wallahi ko kiran sallah ba na ji. Ka gama iya kewayen ka estate ɗin nan duk tafiyar da za ka yi, ce wallahi malam ba masallaci. Ya ce na rasa inda zan sa kaina. Ya ce yau ni ne na waye gari yanzu ba zan yi sallar jam'i ba. Ya ce to babu unguwar ma ba masallacin. Kaga wannan ni'imar duk mutum baya ganewa. Kana zaune kana cikin ni'ima, sai wata ran a ɗauke ka aikinka a kai ka wani guri, ana murna an maka transfer guri mai maiko, sai ka je to kuma ba masallaci ma da za ka yi jam'i. Akwai wanda ya ce ma'aikatar mu kasuwa ce guda, duniya ce guda, amma karab kacar ba masallaci. Hawa ya kai 70, amma ka'idar ma'aikatar ba za a yi coci ba, ba za a yi masallaci ba. Ya ce malam duk inda kaga ana sallah dabaru ne kawai ake yi, yan can sai su haɗu su yi, yan can sai su haɗu su yi, kuma haka ɗabi'un ma'aikatan gwamnati yake. Ya ce to masifa a ofis ba masallaci. Ya ce in ka koma kuma unguwarku Dan uwanka ma Bahaushe ma da za ka fito ku haɗu da shi a isha'i ko maghrib ko asubahi, wai ku gaisa, a ɗan yi zumunci, a ɗan gaggaisa, irin wannan kewar da ake ɗaukewa bayan sallah asubahi, bayan kaza, ya ce babu. Yace ba inda ma za ka je sallah. Yace sai da na ƙwammace duk alherin da nake samu, wallahi da an maida ni can inda nake, Kano, Kaduna, Bauchi, Jigawa, ya fi mun alheri, saboda alƙalli ina cikin yan uwana musulmi kuma ina da wadatar masallaci iya ganin ka. To wannan damar da kake gani, akwai lokacin da za ta zo ba za ka samu ba. Wani ɗalibi na yake gama, ya ce malam ana murna mun samu aiki, ina aiki a NNPC, alhamdulillah muna samu abubuwa malam, masha Allah. Yace amma wallahi malam a ruwa muke shiga. Yace malam muna yin wata 2 a cikin ruwa, wata 2, wata 3, mun yi wata 3 sai a fito da mu mu dan samu huta. Yace gaba ɗaya a cikin ruwa muke, a ƙasa kawai. Yace in kan ga mun fito mun hau kwale-kwale ne za mu je ko jirgi da zai kai mu wuri kaza, amma a ciki muke aiki gaba ɗaya. Yace malam ba magana sallar juma'a, ba magana kaza, sai dai mu ya mu musulmi, wani lokacin ko uku musulmi ko biyu ko ɗaya an yi postin ɗin sai tafi can, sai ka nemi wa za ka yi sallar jami'a. Yace mana ganin azhar ta yi, la'asar ta yi, dama muna aiki ne da agogo kawai, a cikin ruwa, cikin ƙasa suke rayuwa gaba ɗaya. Yace malam ma'aikatan nan ba ruwanta da juma'a kwata-kwata. To ya ce ai fitar kama daga wurin ka shiga gari cikin mutane ma ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Yace ya za a yi? Na ce to jama'a dai tana da sharaɗinta, akwai adadin mutane, akwai yanayi, akwai kaza. Kaga kai yanzu juma'a kam sun jefar maka da ita, sun baka dala sun raba ka da juma'a, kuɗi dai akwai, a ƙwarai ko da gaske. Yace ba na samun walwala sai na mutu. Kaga ashe rayuwa lokaci lokaci ne. In kana yanzu a nan, wataƙila Allah kai ka wani guri kaza da sauransu. Akwai yaronmu da aka tura shi, ɗalibi ne, aka tura shi NYSC, wannan NYSC da ake zuwa. Yace wallahi an kai shi garin da gaba ɗaya ba musulmi ko ɗaya. Yace billahi azimu malam da na zo ina sallah a wurin, ina gamawa wallahi wuta aka sa wurin. Wuta yana gama suka bunka wuta a gurin, suka ƙone wurin saboda ya zo musu da wani bako. Yace kuma wallahi kewaye ne aka yi. Nace ka daina yin sallah a fili ana kallon ka, ka shiga ɗakin ka. Yace malam abun mamaki, ya ce wallahi ina zuwa kar ka yadda aka karɓe ni hannu biyu, saboda ni ƙofa ne, bakon gwamnati ne. Aka kai ni wajen sarkin gari, aka sarki ya tara fadawansa a can kudu, ya ce da isgarsa da komai, ya ce wannan bakon gwamnati ne, wannan bakon mu ne. Yace to a girmama shi, a kula da shi. Yace ba abin da ba su kawo ba, sun kawo min abinci, doya ne, wane ne, da giya ne, da naman kare, da na alade, ba abin da ba a kawo min ba. Yace malam aka samu gangariyar budurwa aka haɗan da ita. Na ce ka bi a hankali. Wallahi malam ya ce sarki da kansa ya haɗa shi da yarinya budurwa, da giya, da nama, da kayan abinci, da ɗaki inda zai kwanta. Aka ce gashi wannan matar, wannan yarinyar taka ce. Ya ce kamar yaya? Suka ce na yi wa ono. Ya ce kai wanda sai ya buga waya ya yi fatawa ɗan banza. Ya ce wallahi malam yarinya nan kaga hidimar da ke mu, ta mun wanke wanke, ta ɗora mun, ta yi wanke kaza, kayana ita za ta wanke, wane ne kaza. Ya ce kuma dare kuma wai ta zo a nan za ta fara. Na ce a'a, I am sorry please. Ya ce haka nake amfanuwa da ita da rana ta min hidima da sauransu, je ne aiki na, amma da daddare sai in ce ta kaza. Ya ce sai aka samu matsala, sai ta ce wai kyamata nake, saboda ai su bakon abu ne, ya za a kawo maka giya baka sha ba, kuma a kawo maka ai mace da giya da naman kare, ai ba magana su a wajen su. Na ce to gaskiya ka maza ka nemi relocation a wurin nan, ba ka ba za su halakar da kai da addinin ka gaba ɗaya. Akwai wani yaron mu shi kuma da shi ma aka ɗauke shi, duk ina ba ku wani experience ne malam. Kana zaune a nan kana rena kanka, shi kuma makaranta ya samu ya tafi wata ƙasa. Kai ina jin wannan ƙasa a Turkey ne ko a wata ƙasa ne kusa da Turkey. Ya ce wallahi malam da aka je gaba ɗaya makarantar, to ni na je da ɗan gemu na, sai aka ga ina ɗan gane larabci. Ya ce kuma wallahi larabcin nan na malam na huɗu ba juma'a ne da nake zuwa a jami'a nake saurara. Ya ce ana zuwa ana mitin sai aka ce awa Imam, kawai sai aka naɗa shi. Ya ce who? Aka ce you. Ya ce wallahi malam ban iya komai ba. Aka ce ni ne liman khamsu salawat, ni zan yi huɗubar juma'a na yi ta da larabci. Ya ce wallahi malam aka ce sallar idi ma idan ta zo kai ne chief imam a makarantar gaba ɗaya. Ya ce to shi da musulunci nan haka yake.
Wallahi malam, lokacin ya bugo waya, malam da Allah akwai yan hudubobi da ake da su a dan turo mu. Na ce wallahi da a Kano kake sai na dan zane ka kafin na baka, amma yanzu ba ce haka ake tura mai yan hudubobin wanda aka yi, sai a tura mai ta waya, sai ya je ya printing, ya ta haddacewa, karanta, ya riƙe, ya riƙe, ya riƙe, sai ya zo ya miƙe. To ai yayi malam. Na ce kar ka ki karɓa, karɓi. Ya ce malam, na samu Umdatul Ahkam ɗina, dama na ɗan biya ta, sai na nemo fassarar ta da turanci. Duk kwana biyu uku aka ce rinka darasi. Ya ce ba damuwa, za ku sha darasi. Ya ce sai in samu hadisai na guda uku huɗu, sai in haddace, in riƙe sharhin su, duba bayanin su a intanet da turanci in riƙe. Ya ce in zo in ɗaura da wannan zauna fata rai da asuwaki na hannu goga na ba su karatu. Muttafaqun alaihi. To abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tunawa shi Allah ya mana afuwa. Ni ba wannan yaron burge ni yayi, ba laifi yayi ba, ya burge ni ƙwarai da gaske. Allah ya saka masa alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.